Ban san meye ne suke nufi da ko cin amanan ƙasa ko yi wa ɗan majalisar nan, tsohon ɗan majalisa, cin mutunci ba. Amma in dai suna maganan cewa don menene ya canja sheƙa, majalisa kuma ta kore shi a matsayin cin amana, ko kuma kamar yadda suke kwatantawa, sun ba da misali da cewa akwai memba na Mubi ta Kudu, Musa Bororo, ya bar APC ya dawo PDP, ba a ce mai kome ba. Sannan akwai memba Italiya na Mayo Belwa wanda ya bar ADC ya koma APC ba PDP ba. Da ya bar ADC din, APC ya koma ba PDP ba, kuma ba a masa kome ba. Amma me dalilin da wani zai zo kuma daga PDP ya koma APC a kore shi? To, da su shugabannin jam'iyyar APC da magoyan bayan shi the police, shi tsohon memba, masu nuna fushinsu da rashin jin daɗinsu, ba su yi la'akari da dokokin ƙasar nan ba ne kamun ku kai ga matsayin cewa kakakin majalisa ya ci amana. Shi kakakin majalisa da bai aikata haka ba ne da ya ci amana rantsuwan da ya ɗauka cewa zai yi hukunci ba tare da yin sassauci ko son zuciya ba. Don haka ya cika wannan alkawari. Ganin fa the police yana cikin wayanda suka zaɓe shi speaker. In ya bar shi don mai goyon bayansa ne bayan ya karya doka, to nan ne ya ci amanan ƙasa.
Wasu kuma na gani yin hakan ɗin kamar ya ma ci amanan shi, tunda har ya taimaka wajen zaɓen shi a matsayinsa na kafin ya zama speaker, ya zo ya aikata wannan abun, kamar cin amanan ya kai iyaka.
To ai shine doka, shi yasa da ya zo zai yi rantsuwa aka ce masa ya rantsuwa ba zai kare dokan ƙasa fiye da bukatun kansa, ba zai yi wa mutum hukunci ko yi wa mutum alfarma don son zuciya cewa wane masoyina ne ko wane maƙiyina ne ko wannan ɗan PDP ne, wannan ɗan ADC ne, wannan ɗan APC ba ne. Shi yasa aka sa ya yi rantsuwa akan hukunci, ko PDP kake ko APC kake ko ADC ko Labour, hukunci iri ɗaya. In wurin ba da hakki ya rantse akan zai ba su hakki bai ɗaya, babu maganan bambanci. Ya kamata da su san wannan. Misali, dokan ƙasa Najeriya, Constitution na Najeriya da Electoral Act ta ce mutum ya halatta ɗan majalisa in aka zaɓe shi misali a jam'iyyar PDP, ya yi shawara ya ga wani yanayi mara kyau a jam'iyyar PDP, yana iya bari ya koma wata jam'iyya daban, amma fa da sharaɗi sai in akwai rarrabuwan kayuka a cikin jam'iyyar PDP da yake so ya bari. Wato kamar a ce an samu shugabanni na jam'iyya kashi biyu ko zuwa uku, an ce wane ne shugaba, wane shugaba ɓangare kaza, wane shugaba ɓangare kaza. A wannan lokaci ba ka iya cewa ga tabbacecce inda shugabancin jam'iyya yake, don daga bayan rikicin siyasa za ka samu duka shugabannin sun tafi kotu da neman izinin a ba su daman shugabanci kuma. To wannan cece kuce a wannan lokacin kana da dama kai ɗan PDP ka ce tunda babu tsayayyen shugaba, ni na fice daga jam'iyyar nan na PDP bisa wannan matsala da yake cikin jam'iyyata, na koma jam'iyyar AD ko ADC ko APC. Babu wanda ya taba maka kujeranka don ka cika ka'ida. Amma idan jam'iyyarka tana da cikakken shugabanci guda ɗaya da kowa da kowa, including kai, kasan haka yake, idan ka bar jam'iyyanka ka tafi wani jam'iyya, to ka yi ganganci, ka yi rashin hankali, ka yi wa dokan ƙasa cin fiska, dole a hukunta ka.
Amma ai hakan ba haramtacce ba ne.
Ya haramta, ya haramta dokan ƙasa. In dai har babu faction a jam'iyya, ka fita jam'iyyar ɗin babu faction, ya haramta. Amma in akwai faction, ya halatta. Bororo ya bar APC lokacin da ake faction na APC.
Babu takamaiman shugaba wanda ya kai ga har aka ruguza wasu shugabannin kusan gidaje biyar, aka kawo Mai Mala a matsayin gwamna ya je riƙe. Ka sani kuma kotu yau ta rusa shi ta ce shi ba shugaba ba, wani kotu ta zo ta ce ta dawo da shi, har ya sauka ana wannan shari'a din. Babu tsayayyen shugabanci a cikin jam'iyyar APC. Don haka Musa Bororo ya cika duk ka'idar da dokar ƙasar Najeriya ta tanada wurin barin jam'iyya. Shi yasa ya bar jam'iyyar APC ya dawo PDP, kuma babu abin da ya taɓa kujerarsa.
Amma a jihar shi ai shugaba ɗaya ne, ba a samu matsala ba.
Ba in ana maganan faction, ana maganan national leadership, ba maganan state ba ne. In ka ji faction a constitution, ba su yi recognizing abin da yake faruwa ba ne a state ba, suna recognizing abin da yake faruwa a national. Don a national in a ce shugaba ɗaya ne to ɗaya ne, in a ce shugabanni uku to allegiance za ka samu wannan jiha suna bin wannan shugaba, wancan jihohi suna bin wancan shugaba. Don haka shugabanci a jam'iyya national chairman ne, shugaba na ƙasa gaba ɗaya shine shugaba da ake constitution take magana kai. Kuma babu wannan shugabanci a APC a wannan lokaci. Ana takaddama akan waye shugaba na ƙware a jam'iyya. Shi ya kawo Musa Bororo bar jam'iyya ya dawo PDP kuma ya zauna lafiya. Haka kuma na ADC, ya bar ADC because babu takamaiman shugabanci a cikin jam'iyyar ADC, babu shi. Wayanda aka nada su bayan an watsa zaɓe sun ce sun shiga alliance, tun da suka tafi suka shiga alliance da PDP ba su sake dawowa ADC su ne ba. So jam'iyyar ta zauna ba ta da national leadership completely ma babu ita. Wanda aka bayar kamar riƙon ƙwarya da su mai ya zama rikici, babu tsayayyen shugabanci. Ya samu dama ya bar jam'iyyarsa na ADC ya koma APC ne, ba PDP ya dawo ba fa, ya tafi APC ne, ya ƙara wa adawa jam'iyyar adawa ƙarfi. Kuma the same mutum, speaker nan, the same wannan kakakin majalisa ya bar shi. Bai san cewa lokacin da ADC nan ya bari ya koma APC, shi wannan ya kawo APC karuwa ba ne? Ai ya sani kuma ya yadda because ya cika ka'ida. Amma shi wannan the police, shi da kansa an ce ya zaɓi shugaba, ya zaɓi Ayu da kansa. Shi ya je har Abuja ya je ya tabbatar da shugabancin Ayu. Ayun kuma har yanzu shi yake yi, babu wani mutum da ya fito a ko'ina ya kalubalanci kujeransa. Ina faction ɗin yake? Don haka barinsa shi ya karya doka. Hukuncin da aka yi masa shine daidai. Da kakakin majalisa bai hukunci ba, wannan ya bi son zuciya tun da the police mutuminsa ne, abokinsa ne, kuma ya zaɓe shi lokacin da yake neman zama speaker, wato ya bi son zuciya ya kare shi bisa hukuncin doka. Wannan da kuma rantsuwa ta kama shi, kasan fa cikin azumi muke, a cikin azumi ya rantse kuma a cikin azumi muke. Shi yasa ya hukunta shi don ya sauke nauyinsa a gaban Ubangiji. Wannan ya yi daidai.